To gaskiya baka tashi ka yi abin da ya kamata ba ne. Wanda kuma wannan lecture ina fatan ta zaburantar da mu, kowa ya ji raunin shi to ya san cewa daga shi ne. Yanzu ya rage namu mu yi ƙoƙarin ta yaya za mu duƙufa cikin harkar noma, wanda har an gaya mana akwai noma wanda ba lallai sai ka je wani gari ka yi abun nan ba. Kamar ana ce mishi backyard farming, akwai kuma menene suke ce mai wanda yanzu kamar China sukan sa abubuwa hakan nan, kikan sa ƙasa ƙasa haka, ki yi layi haka, kamar ma abubuwa masu dashi hakan nan, kikan jona shi, idan yayi wannan zai yi ta bi, zai yi ta bi yana yaɗo hakan nan, za ki samu amfani masu yawa sosai. To ba tare da na ɓata lokaci ba, wanda a nan mun taɓa yin wata muhadara ga ɗalibai hakan nan akan noma da sauran karatuttuka hakan nan, wanda nake cewa noma da ka gani, ko mutum ya je ya karanci ilimin noma ya koyi yanda ake yi, ba wanda zai zo ya hana ki a gidanki ya ce kar ki yi. Amma akwai ayyukan da a shari'ance, a musulunce, ko mace ce ba za a bar ta ta yi ba. Bana mantawa, a yi haƙuri, wasu darussa ne da ya ɗan taɓo ni haka. Lokacin da na je jami'a haka, to mun je da niyyar mu karanci medicine and surgery. To sai Allah aka yi, ba zan ce rashin sa'a ba, aka yi sa'a sai ba a samu medicine ba, sai aka ba mu agriculture. Mafiya yawan wayanda aka kai mu agric sai muna ta fushi, muna ɓata rai hakan nan. To da shugaban jami'an ya zo orientation haka, sai yake ce mana, ku da aka ba ku agric, ku ne masu aikin yi. Ya ce abin da ya sa kuka ga mutane suna ta rushing su ce su medicine, su and surgery, su waye da waye da sauransu. Ya ce rashin aikin yi ne a ƙasan da rashin sanin mahimmancin noma ya sa kuka ga mutane suna ta gudu su ce sai likitanci, sai lauya, sai waye. Ya ce amma ƙasashen da suka ci gaba idan ka je da likitocin da lauyoyin za ka ga ba su da wani aikin yi mai yawa. Ya ce saboda menene? Mafiya yawan cututtuka da ake samu kashi 90 daga abincin da muke ci. Ya ce to idan muka samu masu iya yin noma yadda ya kamata, za su samar da abinci ta hanyar da ya dace, lafiyayyen abinci, ya ce ba za a samu rashin lafiya ba. To gaskiya akwai darussa da yawa wanda na so da da lokaci in aka faɗaɗa bayani, wanda kowa na san ba mamaki gobe mu ga kowa ya ɗauki fatanyar shi ya nemi yadda zai yi. To duk da noma yana da kashi-kashi hakan nan, kamar yadda malam ya faɗa mana, akwai ɓangaren noma wanda ake ce mai menene, agronomy, shine fannin su hatsi su waye kamar yadda ya kawo. Akwai horticulture wanda shine ɓangaren kamar su abubuwan da ake dasawa, bishiya da sauransu. An gane, akwai shi ma yana da ɓangarori da yawa a cikin shi. To ɗayan ɓangaren a tare da shi akwai wanda Allah ya albarkace mu, wato Alhaji Gambo, wanda ƙwararre ne a ɓangaren abin da ya shafi poultry da kuma fannin kifi hakan nan da kiwon kaji, wanda za mu so ya ɗan ƙara mana wani ƙarin haske a kan wannan ɓangaren da izinin Allah.
Lura da shi shine ya kamata a ce a irin wannan lokutan yadda muke da mutane da daman gaske, idan aka yi amfani da abin da yake hannun al'umma duk da ƙarancin shi, to idan an bi ta hanyoyin da ya dace za a iya samun fa'ida. Kamar yadda malam ya yi magana akan maganar noma, gashi har ya kai ƙarshe. To shi wannan sana'a na kiwon kaji yana da nau'i da yawa, kamar yadda malam ya yi magana akan iri. Idan za a yi noma, to shi ma wannan harka na kiwon kaji yana da buƙatar iri. Sai an bincika an gane wane irin iri ya kamata a yi amfani da shi. Saboda muna da nau'i wanda suka fi ƙarfi guda biyu. Akwai layers wanda ake ambata da kaji masu ƙwai kenan. Akwai nau'in broilers. To zan ɗauki ɓangaren layers kamar mun fi ƙarfi a kan shi. Amma kuma idan zan ba da shawara a taƙaice game da ko da system ne, sai mu ce to su yi broilers, saboda yana da fa'ida. Kusan ma muna so a ce mata suna yin shi, saboda idan maza su gane sirrin da ke ciki za su iya ƙwace harka. Kuma ya ma fi riba. Wannan shi ne. To insha Allahu kaman abin da ya shafi kaza da take yin ƙwai, ita muke kira layers. To duk da cewa dai Kamar ɓangaren manoma, a shekara 2 nan zuwa 3 sun ƙwace mana riban da muke samu, saboda abinci ya yi tsada da yawa. Kuma sassaucin abinci shi yake kawo riba a wajen kiwon kaji. Wannan kazan, abin da ya kamata mutum ya yi shine, in har yana da ra'ayin ya ɗauki abin akan sana'a, to abin da ya kamata ya kar ya raina abin da ke hannun shi, sai ya fara da kaɗan. Dan bana mantawa, na fara da kaza ƙwaya 80 ne. Guda 80 ɗin nan, ina wani sana'a ne, sai na yi sha'awan in kiwata a gidana. Sai na ɗauki kaji guda 80, ina ganin ban mantawa, a nan Jos na zo na siye su. To alhamdulillah, ina cikin yin sana'a na, da safe kafin in fita zan ɗan kula da su, in ba su ruwa, in ba su abinci. Idan zan fita sai in bar sista na da sauran. To da haka ikon Allah har ya zama wannan kajin mun siye su a manya ne. Da muke so mu yi abun sosai, sai mun nemi shawarar likitoci, sai su ba mu shawarar to kar mu sa da yawa. Sai muka siyo 'yan ƙananan wanda ake ce ma day old guda 250 a lokacin. To a lokacin ina ɗan sana'ar mota, ina zuwa Kwatano. Ina jin an kawo su ba su fi kwana 5 ba sai na tafi. Na yi tafiya, sai na bar sista na da shi. Amma wani ikon Allah, zan gaya ma, sai da na samu matsala na yi sati 4, amma ban dawo na samu matsala ko na naira ba. Tana kula da su yadda ya kamata. To in mutum yana so ya ɗauke shi a matsayin sana'a, kar ya raina abin da ke hannun shi. Ya ɗan fara shi da kaɗan a hankali, musamman a irin wannan lokacin. Saboda in ya zuba da yawa, dandanan abinci zai ƙure shi. Ita kuma kaza mai ƙwai wani abu ne wanda ake ɗaukan wata 6 kafin a fara samun wani abu a jiki. Kaga sai wanda yake da ƙarfi, ba sana'a ne wanda zaka ce yau ka ci riban kaza, bari ka kashe riban ba. A'a, su za a tanaza musu jari ne, dole a san an aje wannan kuɗin, ba za a taɓa ba. Kawai wannan kuɗin in su buƙata ne a ba su, sai an yi wata 6. Saboda aƙalla kaza ta gama maka kyau ta yi ƙwai a sati 18. Ta yi kyan da ya kamata ke. Kuma ba wai da ta fara ƙwai ne za ka ce a'a, wannan yanzu kazan nan ta riƙe kanta, ba zai yiwu ba. Dole sai ka jira aƙalla wata guda, sati 4, 5, ƙwan yana hawa a hankali, yana hawa a hankali. Da wannan ƙwan da za a siyar, shi za a siyo abinci da shi. To sannan suna da ƙa'idoji da daman gaske da sharuɗa. To amma dai alhamdulillah, saboda koyarwar su malam, duk abin da za ka yi sun ce ka sa addu'a a gaba. To shi ya sa mu ka ga nan, kamar zan ce a nan arewa, ƙa'idojin gonakin ma ba a fiye bi ba, kuma sai ka ga ana harka an zauna lafiya. Amma dai bin ƙa'idan yana da kyau sosai. A ƙaranta shigan mutane da yawan zirga-zirga a cikinsu, saboda su abu ne wanda a jikin tufan mutum kawai sai su ɗauki rashin lafiya. Kaga sai a zo ɗan riban da ake samu shi za a ɗibo kuma a sai magani. Wannan kenan. To ita wannan kazan, ɗan bayani taƙaitacce a kanta, tana da vaccine aƙalla guda takwas zuwa tara, wanda duk sati sai an mata. In yau aka kawo ta, a satin farko akwai abin da ya kamata a yi. Na biyu ma haka, na uku, na huɗu, na biyar. Amma idan ta kai sati 4, ana mata vaccine ne a ruwa, shine allura. Amma wayancan sauran wani dole ne wanda sai an bi ɗaya bayan ɗaya an kama su an musu allura kamar yadda ake ma mutane. Dole sai an musu wannan alluran saboda shine kaman rigakafin su. Kamar yadda ake rigakafin waye da na waye na mutane, to su ma haka yake. Na farko da za a musu, akwai alluran da ake ce ma Fowlpox. Ko kajin Hausa in ka duba za ka ga kaman wani ƙuraje yana fito musu a ido. To wannan Fowlpox ɗin ne, saboda ba a musu rigakafi. Amma namu ana kama su ɗaya bayan ɗaya a musu rigakafi, a fuffuke ake yin shi. To insha Allah in ama kaza wannan, to ba za ka ga ka samu wannan matsalan ba. Amma in ba ka yi wannan Fowlpox ɗin ba, in ta kai kamar sati 8 zai iya kama ta. Za ka ga suna ta makancewa. Za ka yi ta ba su magani. Wannan ciwon idon zai riƙa kashe su ɗaya bayan ɗaya. Ko ka ba su magani, to zai zama zai wahala a ce wai ya kori wancan wannan ciwon idon. A nasu yana da tsananin gaske. Wannan kenan. Sannan idan ta shiga sati na 6, don shi wannan ana yin shi a sati na 5 ne gaskiya. In ta je sati na 6, akwai abin da ake ce ma Gumboro. Wato Gumboro ɗin akwai abin da ya fi damun kaza, sunan shi Newcastle. Wannan Newcastle ɗin shine rigakafin shi.
Ana ma kaza shi allura ne da syringe, a cinya ake yi. Sannan still sati na 7 akwai abin da ake ce ma typhoid and cholera. Wannan ya inganta, ya kasu kashi biyu. Amma duk abin da mutum ya zaɓa, akwai wanda yake haɗe, sun yi diluting ɗin magani. Yana haɗe da typhoid da cholera, za a iya yin shi. Sannan kuma za ka iya yin rigakafin typhoid wannan satin, sati na sama kai na cholera. To sannan wannan misalin ina kawo a gurguje, a yi haƙuri saboda yanayin lokaci. Idan an tafi sati na 10, akwai magani na tsutsan ciki da ake ba su. Suna kaiwa sati 10, a lokacin za a yi canjin abinci. A nan canjin abincin ya danganta, wasu suna canzawa ma tun daga sati 8 sai a koma abincin da ake ce ma grower, wasu kuma sati 9. Amma in ka kai ta ta bar 10, ta kai 10, wancan abincin da ta baro ya fi tsada, amma za ta fi baka ma'ana mai kyau. To insha Allah wannan in an ba su wannan shi ma zai zama a ruwa ne. An ba su wannan vaccine ɗin, to insha Allah za ka ga kai da kanka ma da za ka natsu da kyau, za ka ga a cikin kashinsu za ka ɗan riƙa ganin ƴan ƙanana ƙananan tsutsotsi a ciki in sun sha wannan magani. To daga nan in an haura, idan an so wancan Komarock ɗin da aka yi a sati na 6, ana iya sake maimaita shi. Saboda akwai wanda suka ɗauki sana'ar ma cewan duk bayan wata guda, ko da kaza tana ƙwai, za su iya mata wannan Komarock ɗin. Saboda duk ciwon da ya fi damun kaza guda ɗaya ne Newcastle. Kuma ya fi damunta daga lokacin da ta fara ƙwai tana sabuwa, za ga ƙafanta yana maƙalewa, ta kasa tafiya. In ka shiga za ka ganta a kwance a wurin. In ka ɗauko ta, da za ka ɗauko ta ka sa ruwa ka mammatse ƙafan ka bar ta ta huta na wani lokaci, za ka ga ta miƙe. Sannan idan ya yi tsanani, duk lokacin da za ta yi ƙwai za ka ga jini ya biyo bayan ƙwan. To Newcastle ɗin ya yi tsanani, daga lokacin zai fara kashe ta. To in ya fara kisa kuma, to sai abin da Allah ya yi. To shi ya sa vaccine ɗin shi ana yin shi aƙalla sau uku. Kuma wasu ma suna yi duk bayan wata ɗaya, ko da tana yin ƙwai, ko da tana ƙwai. To suna yin shi duk bayan wata guda. To wannan kenan. To duk da cewa wannan an kawo wani abu wanda yake na ce sai an sama musu kuɗin su, eh haka ne. Gaskiya abin da baya jiran abinci shine kaza. Saboda yanzu da kaza mai ƙwai zai zama yau an samu akasin da ba a bata abinci ba da safe. Wanda ake bata da safe ba a bata ba har ta kawo sallan azahar. To in Allah ya yarda gobe in tana ƙwai kiret 10 ne, sai ya dawo kiret 3. To babban damuwanta kenan. In dai ana son ƙwan nan, to sai ta ci abinci, sai ta sha ruwa a lokacin da ya dace. Sannan wannan abincin, abin da za ta ci a wuni guda za ka iya tattarawa da safe ka zuba mata. In ka ga ka ƙara wani abu, ƙila ruwa ne babu. Sannan kuma za ka iya rabawa biyu, ka ba ta rabi da safe, ƙarfe 2 ka ba ta rabi. Duk abin da ka zaɓa wa kanka, yanayin uzurinka, za ka iya mata wannan. To matsalar da ba ta jiran abinci kenan. To haka ne tun kafin ta fara ƙwancan, in har abinci yana yankewa ba ta samu, to a maimakon ta fara ƙwai sati 18, 19, sai ta yi sati 25 ma ko ƙwaya ɗaya baka gani ba. To kaga aikin ya ƙaru kenan, ya matsa gaba. To wannan shine. To wannan a taƙaice kenan. Sannan idan kaza ta fara ƙwai, akwai abubuwan da yake ba masu gona wahala. Akwai lokacin da su kwastomomin ƙwan nan idan ana neman shi, za su iya zuwa ma ko nawa mai gidan gona yake so su ba shi. Amma kuma idan ba a nema za su iya barin shi da shi. To don haka dole akwai wayewa, akwai hikima a cikin kasuwa. Idan yau kazanka kana samun ƙwai kiret 10 ne, to za ka iya tsara mutum bakwai. Yau zan ba wannan kiret 10 na yau kenan, gobe zan ba wannan. To in dai sun riƙe alƙawari, to ko ba a siyan ƙwan, dole kowa ranar shi zai zo ya ɗauka. Saboda ya san in ana kasuwa zai ɗauka, in ba a kasuwa zai ɗauka. To su masu sana'an ƙwai ɗin suna kiran wannan da location, kayan location ba a tsallake shi. Duk gonar da ka je inda wannan kayan, to za ka ga mai siyan ƙwai dole a haka yana ɗiban kayan shi, ko zai je ya aje na yau, ƙila ma na rana ita yau ya same shi, amma dai zai ɗiba saboda ya san irin wancan lokacin. Saboda irin wancan lokacin yana cin naira 100 ne, sai ya ci 500 ma a kiret ɗaya. Kai baka san ya ake kasuwa. Wannan kenan. To a taƙaice dai na ce a gurguje.
Zan koma ɓangaren broilers in taɓa kaɗan saboda sistoci. Saboda sistoci, idan za mu yi haƙuri da Allah, 'yan uwa su taimake su, suna da ƙarancin sana'o'i, kuma ɗan ƙaramin abin da ke hannun sista yana isanta sana'a. To wannan kajin da ake kira broilers, mun kawo, Allah ya kawo mu wani lokaci. A da lokacin da muka fara harkan, ana iya yin broilers a cikin sati 6, 7, 8 ta isa ci. Amma yanzu muna da abinci nau'i kala-kala, a sati 4 ma, kazan da ta yi sati 4 sai a siye ta 3,000. To kaga an samu ci gaba. Akwai kamfanoni da suka bujiro daban-daban. Yanzu sisters ko brothers ɗin ne ya yi haƙuri, in ba shi da ƙarfi ya fara da broilers. Saboda in kana da ɗakin da ya kai ƙafa 8 kawai, za ka iya sa broilers kwali ɗaya. Ita ba ta cin wuri yadda ya kamata. Kamar nan area mu ɗaya akwai weather yana da kyau. Yanzu lokacin zafi, ko da ɗaki bai da sanyi, ko da ɗaki bai da winduna, za a iya yin broilers a ciki. Saboda yana da buƙatan a kula ne kawai da su wa'innan kajin. Ya zama ruwa da abinci baya yanke musu. Kuma suna da buƙatan ya zama hasken nan su yana abin da na manta a can ban gaya muku ba, daga sati 6 zuwa 7, in kaza mai ƙwai ne, in an zo ana iya ɗauke mata haske. Ta riƙa cin abinci iya wuni guda, za ta kwana kuma ta rayu lafiya, haka za ta tafi, za ta ɗore haka. Amma ban da broilers, ita broilers tana buƙatan in haske yayi yawa, to komai dare za ta yi kiwo. Da haka ita za ga duk lokaci da ka zo ga in ta yi tafiya nan da nan za ta zauna ta huta. Sai ga ta yi gyangyaɗinta ma ta tashi ta ci gaba da kiwo. To yanzu akwai nau'i na abinci wanda sati 4 insha Allah za a iya cire kaza kuma a samu fa'ida. Dan bana mantawa ɗan sistoci a can wasu wanda suke har akwai wani da na ce mishi to na ji daɗin abin da ya yi, saboda wasu mata su zo su ce min wallahi yana ba su, shi yake siya musu abinci. In suka kawo kajin ba su da abinci sai su kira shi sai ya siya musu. Lokacin kwashewa yi sai zo ya kwashe. Kaga an taimaka. Sai a yi lissafi ya ba su cikon kuɗinsu. To insha Allah kaga sista a cikin sati 4, 5 inda za ta kiwata kwali ɗaya, in Allah ya taimaka ba za ta rasa ƙasa da 20,000 ba riba. To kaga a yanzu akwai fa'ida. Kuma abu ne mai ɗan sauƙin lokaci. Saboda in ka kiwata sati 4, 5, kaga a wannan lokacin ka san abin da ka samu. A maimakon ka zauna babu wata sana'a, to jarraba wannan yana da kyau. Kuma da broilers ɗin nan da layers, su waɗannan manoma dole akwai abin da sai sun dawo wajenmu kuma su samu. Saboda yanzu suna da buƙatan taki. Kuma yanzu ma kusan a wurinmu haka ne, duk wanda yake son ya noma masara, in dai bai sa kashin kaji ba, to bai isa ko ya ga masara ba. So saboda haka dole ne sai sun dawo wajenmu. Yanzu masu tirela ɗaya, tirela ɗaya sun dinga mana magana kenan to. Ba yanzu suna tattara amfanin gona ba manoma? To kuma za su dawo gidajen gona ne suna neman ina za su samu kashin kaji. Ko ba haka ba? Suna neman ina za su samu kashin kaji. Wannan kashin kajin a wata muna yin shara sau biyu. Duk sati 2 za mu share shi. Ya bambanta da a yi na keji. Ka san akwai kajin da suke keji. To wannan kashin kajin na kajin da suke ƙasa ya fi kyau. Kuma an fi samun shi yadda manoma suke so mai gari saboda su baza shi yadda suke so. To sannan kuma shi kanshi a yanzu ya zama wani abu ne kawai. Sai ya zama in ma ba mu samu riba a kaji ba, ba mu damuwa saboda akwai wannan kashin kaji. To kaga abin da ake aje shi. Yanzu na san a store mu muna da kashin kaji tun na damuna. Dan masu noman rani su fara siya, suna fara siya tun ana ruwa watan 10. Saboda su suna wannan tarugu da sauransu. To in suka fara siya wani lokaci za su ƙarar da na damuna. Sannan in an zo uwar haka wannan lokacin kuma za a ci gaba da tara na damuna. To insha Allahu kafin kuma ruwa ya faɗi za ka ga adadin abin da aka sallama. Ba na manta ko bara kashin kajin damuna mun siyar ya kai buhu 1000. To kaga kenan sai mu ce to in ba mu samu kuɗi a kaza ba ma damuwa. Saboda wannan kashin kajin ya zo ya shigo cikin tsari, ya zama dole ne sana'a. Wajen mu ma wasu kudu ake zuwa dole a siyo, a ɗibo a tireloli a zo da shi a sauke.
Tun yana 3,000, 4,000, yanzu bana 10,000 muke sai da shi. To kaga koda yanzu wannan broilers ɗin da aka ce kafin ya fita, misali kafin kajin nan su fita, in dan ba su wuce ƙwaya 50 ba kwali ɗaya, ko banza mutum ba zai rasa buhu ɗaya ba na wannan taki a cikin sati hudun nan. To in ko za a samu buhu ɗaya, kaga ko baka ci riba a kajin nan ba, to za ka samu wancan in ka sai da shi, insha Allah za ka samu wani abu. To balle kuma abin da ya shafi broilers yanzu, saboda ko ba kuma muna ɗan ba sassa suna yi a gida, mun san cewa akwai fa'ida. In ya zo ana nema yanzu sai ka ga mace a kaza bai wuce kwali biyu ba haka guda 100 sai ta samu 40,000. To kaga ai in aka yi haka insha Allah sun san sai su yi cefane ma baka sani ba. Ka gani? So insha Allah wannan dai shine a taƙaice. Sannan kuma abin da na manta ban yi magana ba a kai shine wannan kajin akwai ɓangaren da ake ce ma Nolas. Wannan Nolas ɗin abin da ya sa ba mu fiye mai da hankali a kan shi ba, saboda kaman wasu kaji ne suka yi haka, wasu ma kaman Kano suna ce mai maja waye da sauransu, duk zaka ji sunansu haka. Saboda su kaji ne da suke haɗa maza da mata. Saboda haka kawai kamar 'yan boko ne da suke sha'awan kiwo sai su ware wani waje a gefe su sa su kwan suna samu suna ci, ba dai sun damu da sai ya ba shi kuɗi ba kawai. Saboda su kajin suna yin girma su tara nama su yi manya-manya. To wani lokaci tsayin lokacin da za su kai yana kaiwa kusan na layers ne kafin su fara ƙwai. To sai ya zama wannan kuɗin da za su ci in kai lissafi, saboda su ba sa ba da ƙwai yadda ya kamata kamar na layers. To in ka gama kashe kuɗinka kai total kai lissafi, za ga sun yi manya-manya. To in za ka sayar da su sai ka ga kayi asara. To gara su wancan dama suna sawa ne sai ya daɗe suna amfani da kwan, kuma mazan ciki in suka ɗan yi sha'awar sai su yanka. Haka suke yi. So saboda haka dai ni ina ba 'yan uwa shawara, ba abun ba yawan shi shine abun nan ɗin shi ba. Kamar yadda na faɗa, mun fara ne da ƙwaya 80 har ta kai ma dai insha Allah dai kamar dai 40,000 yanzu ba za a rasa mu da shi. To kaga insha Allah duk abin da abu a hankali a kuma yi haƙuri. Sai dai matsalar su kawai shine suna buƙatar mutum mai sauƙin uzuri, saboda kullum kana gidan kana sa ido. Ka ɗauke shi sana'a kuma kana kula da su yadda ya kamata, kuma kullum kana sa ido ne ka ga me yake ƙara. Kuma alhamdulillah kamar Malam Sa'idu ya yi magana akan maganar sana'a. Yanzu a wata kullum ɓangaren gidan gona muna biyan kuɗin albashi kamar 430,000. Iya ma'aikatan gidan kawai. Saboda ba za a rasa, akwai gida ɗaya muna da mutum 12 ne a ciki. To dole in magana ne kaga akwai wasu sun samu ayyukan yi. Kuma ayyukan yi a gidan kaza yana nan kashi-kashi. Muna biyan kuɗin albashi ne za mu ce a wata abin da kake ba kaza abinci da safe da rana, ka kula da ita da ruwa, ka kwashe mana ƙwai, shi muke biya wata. Amma a sati 2 kai mun yadda ka yi sharan ɗakinka, amma biyan ka za mu yi. Sannan haka in ka zo ka ɗure wannan taki ka ɗinke shi, shi ma kuɗin shi daban. To saboda haka shi yasa ma'aikatan a kullum misali ba sa ɗan rasa dai ɗan na kashewa a gidan, saboda dole manajan gidan in an tashi duk aikin da a yi a wuni zai biya. To alhamdulillah mu da ke wurin mu kun san akwai ɗan masara haka. To muna ɗan iya siyan masaran muna mixing ɗin abincin kajin. To ya fi mu ci na kamfani, yana da ɗan sauƙi aƙalla 1,000 akan duk buhu ɗaya. To wannan ɗin ma muna yin shi da yawa saboda ma'aikatanmu su samu aikin yi. Wanda yake zuwa ya yi niƙa kullum daban. Wayanda suke haɗa abinci duk in sun haɗa ton akwai abin da ake biyan su. To kaga ana samun kuɗin kashewa a maimakon a tsaya sai an jira wata ya yi a biya. To dole mutum yana ɗan samun kuɗaɗe. To alhamdulillah a ma'aikatan gidan wasu ma har ɗan gidaje sun samu sun yi. A hakan dai tunda an yi haƙuri. To kaga sana'a ta yi fa'ida kenan. To wannan shine. To dole abin da mutum yake hannun shi, shi ya kamata ya yi amfani da shi, ba ya jira zai ce sai ya kai wani level ko ya kai wani matsayi daga nan ya fita ba. To dole suna da buƙatar lokaci. Wannan lokacin akan kaza yana da muhimmanci, ko ba haka ba? To in har aka gina wasu suka ga abin da ya kamata su tsaya a kai. Yanzu manajan mu baya aiki kwata-kwata, da ma'aikaci ne, a haka ya zama manaja. Shi yasa har sai mun samu space ɗin da za mu iya tafiya mu yi sati 2, 3 ba mu a gari ma. Hankalin mu kwance, ba za mu dawo kuma mu samu wani abu da za a ce matsala.
Amma ba don haka ba, a kullum daga lokacin da a zo ba kaza abinci, yana da kyau a ce kana wurin, saboda ka tabbatar abincinta ya kai. Saboda wannan kajin duk guda 200 suna buƙatan wannan buhun abincin kajin guda ɗaya. Idan ba sa cinye shi, ka tuhumi me yasa ba sa cinyewa. Idan suna ci dandanan su cinye, ka tabbatar to wannan ɗakin kana da tunanin kana da kaza 1000, kai, kajin nan ba su fi 1000 ba, me yasa suke cinye abinci, suke nuna suna jin yunwa? To sannan ita kanta duk lokacin da ka zo zaka bata abinci, zaka iya gane mara lafiya a cikinta, ana buƙatan ka fito da ita. To idan ma'aikatan ba su ƙware wajen wannan ba, to shi yasa dole sai ka riƙa zuwa gidan kaji, sai ka ga wannan ta mutu, wannan ta mutu. A ƙa'ida duk kazan da bata da lafiya, in ka zo zaka bata abinci zaka ganta, saboda duk lokacin da a ɗauko abinci za ga sun taso sun yi kan mai bayarwa. To duk wanda bata da lafiya ba za ta zo ba, za ka ganta a gefe tana takure, to sai a cire ta. In an zo an ga ba za ta yi ba, sai a yanka a maimakon ta mutu. Kuma kazan da ta mutu, inda na gaya muku cewa an ci gaba da sauransu, da mukan kawo PM a feɗe kaza mu gane meye matsalanta, amma dole sai ta mutu suke iya PM, sai su gane me ya kashe wannan kazan. In an gane me ya kashe ta, sai a rubuta mata magani. Yanzu ta kai matakin da in ba ma son PM ma, sai mu kawo a sa, mu kawo lab, mu jira kwana 2 sai a bamu result. Saboda ba a abin da ka, insha Allah in dai za a yi lab ɗin kaza a rubuta maka ga abin da yake damunta, ga magani, likitan zai rubuta maka ga maganin da zaka bayar. To in Allah da ka sha maganin nan, zaka ga insha Allah an samu waraka. To kaga ba a yi da ka. Abun ko da ya shafi broilers, in har mutum yana da kiyayewa, wani abu ne wanda insha Allah in ba wani tsautsayi ba ma, sai a fitar da kajin ko ɗaya bata mutu ba. Saboda ita kaga tana da gajeren rayuwa. Tunda yanzu broilers in a sa ta yau, in ta kai sati guda, to ta ninka wancan mai kwan, ta ninka ta gida uku. To wannan shine, tana da sauƙin abubuwa. Kuma mu a nan gaskiyar magana shine daga nan Jos zuwa nan area ana neman ta. Da ne ta bada wahala broilers, amma yanzu sai da ita baya bada wahala. Saboda in dai an kiwata ta yi kyau, to insha Allah za a kwashe a ba mutum kuɗin shi. Insha Allah da fatan dai ɗan abin da muka iya lokaci a kai ya amfana.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kafin na miƙa magana ga mai gabatarwa, duk da ba a gabatar da shi Alhaji Yunus Said wanda ake kira Alhaji Gambo ba. So alhamdulillah, a cikin yanayin kiwo ɗin shi lallai akwai darasi mai girman gaske, saboda abin da ya faɗa ne da ya fara da ƙwaya 80 kawai. To kuma daga cikin darasin da ke ciki irin da yake da matuƙan kula akan kaji gaskiya. Kusan ni ma ɗan kaza ne, na fara da shekaru masu yawa, amma dai na kasa ma na bar yara. Amma kuma shi abin ya bunƙasa iyaka, don za a iya cewa gaskiya a jihar Kaduna yana cikin manyan makiyayan kaji. Ban san waɗanda suke shiga a jihar Kaduna, ko da yake yana da kaji sun kai 40,000 a yanzu, to amma na sa akwai wasu ma da suke wuce haka, kamar yanzu saboda zai ne kawai an rage su. So sannan kuma yana da kula sosai da sa ido a gidan kaji, don kusan mafi yawan lokutan da ya kamata a ce mutum na gidan kaji zaka je na gurin. Shi yasa a cikin a samu naka gaba za a iya cewa shine na mai kazan da ya fi kowa nasara cikin taimakon Allah da kuma iyawan shi. To da haka in da wasu shawarwari da ake nema ko wasu tambayoyi, in ai babu laifi, in ma daga baya ne mutum zai nemi wasu shawarwari a wajen shi, gaskiya yana da ƙwarewa sosai, saboda yana da practical kai tsaye, don ko alluran da yake faɗa duk ya iya yi, yana yi da kanshi. Ya kuma sai koyar da yara suna yi, ba sai an ɗauko likita, da sai an ɗauko likita daga nan Jos ya tafi ya je yana allura, ko kuma wasu likitan daga can. Amma yanzu kusan duk abin da ake ma kaza zai iya yi da kanshi. Wannan kuma saboda tsayawa da jajircewa gaskiya akan sana'an, ya zama alhamdulillah ga matsalolin da ake magana babu su. To Allah subhanahu wataala ya sa mu dace.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi da wannan gwalagwalan lacca da aka gabatar mana, wanda ina fatan daga nan kowa ya fita yana tunanin ya za a yi ya samu shi ma ya ga ya achieving wannan abubuwan da aka faɗa. Wanda abu mai mahimmanci daga cikin abin da ya faɗa, wanda bayan jari kana buƙatan kulawa. Bayan kulawa kuma, mafi yawan na san matsalolin da ake samu a kiwon kaji, kamar kun ji yayi maganan vaccine ko rigakafi. To yanzu gaskiya mafi yawan kajin da ake siyowa, in ban da vaccine na dose na farko da aka yi musu, to wata ma ba za ta ƙara tunanin a'a ta je ta siya Maganin abun nan ba. Sai kuma common ɗin idan ya faru, mafi yawan ciwon ƙafan nan, sai a je 'yan kaji ana siyan wani magani da sauransu. A'a, to ya kamata ka nemi procedure na abun yanda yake daki by daki da daki daki ko wanda in Allah ya yarda, in dai ka bi wa'annan procedures ɗin, da izinin Allah za ka samu nasara a cikin harkar kiwon kajinka. Wanda muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kasantuwar ga Allah ya kawo mana malam, wanda abu na gaba yanzu za mu saurari jawabin katama ne na wannan daura gaba ɗaya, wanda aka fara kamar tun daga ranar 7 ga watan 12, 2023, wanda an fara darasi ne tun daga ranar Alhamis, wanda malam ya gabatar mana da darasi akan usulul hadis. Sannan bayan usulul hadis, da daddare an yi durusu min zubdatul ahkam, wanda Malam Awwal Gangare ya gabatar mana. Sannan bayan durusu min zubda, ranar Juma'a malam ya ƙara gabatar mana da darasi a cikin Wilayatul Faqih, wanda kuma daga wannan Juma'a ɗin an yi su muraja'a da yamma, an yi su karatu har Allah ya kai mu dare, wanda jiya kuma an yi darussa akan abin da ya shafi bayan yamma an yi darussa akan fikihu. Bayan fikihu sai kuma da daddare, wanda Malam Alhafiz Malam Alhassan Laru ya gabatar mana da darasi akan Al-Burhan fi Tajwidil Qur'an, wanda shi ma an gabatar da darussa. Sannan da safen nan da asuba har zuwa safiya aka yi darasi akan abin da ya shafi Muniyatul Murid, wanda wayannan su ne abubuwan da aka gabatar, wanda a yanzu kuma aka gabatar da muhadara.